Yanda za ka gano mayaudara kuma macutan social media da kuma hanyar da za ka bi domin guje musu. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin da nake gabatar da shiri a cikin wannan channel. Yau ina tafe da damuwoyi da dama na matan social media. Ku maza masu social media, ka ga hoton mace mai kyau a social media, ka dinga binta kamar raƙumi da akala, sai yanda ta yi da kai, kuma kai baka taɓa ganin ta ido da ido ba. Da ku nake yi. Yanda za ka yi ka gane cewa wannan macen mayaudariya ce ko kuma macuciya ce. Mostly waɗannan matan ma da kake gani, tana iya yiwuwa ma ba macen ba ne, namiji ne ya buɗe page ɗin da sunan mace, ya samu hoton kyakkyawan yarinya, ƙila bai taɓa sanin ina take ba, ya ɗora saboda kawai ya dinga cutan mutane. Ya kamata maza su yi hattara. Duk 'yar da ba a gidan ubanta za ka je ka same ta ba ma dai, ban ga amfanin wani haɗuwar social media ba, duk da dai ana haɗuwa a social media har ya kai ga auren, ya kai ga aure, amma cutan nan shi ma fa ana yin shi da yawa. Yanda za ka yi ka gane shi ne, na farko, ba za ta taɓa yadda ta haɗu da kai ido da ido ba, sai dai ku yi ta chatting, ku yi ta chatting. Ba ma za ta yadda ta baka numban ta ba, ballantana har ku yi magana, saboda ƙila namiji ne. Idan ya baka namba za ka ji muryan namiji ne ba mace ba. To wannan alama ne da zai nuna maka cewa ƙila fa wanda kake tunanin kana magana da shi daban, kuma wanda kake magana da shi daban. Hotunanta da za ta dinga sakawa a social media, za ka ga hotuna ne da suka yi kyan gaske, wanda sun wuce, sun kyan ya wuce misalin ma a ce wannan zahiranta ne. Akwai application da yawa da ake gyara hoto da shi yanzu. Ƙila fuskan nan nata baƙin ƙirin yake kamar nawa, ya yi dabba da rabara saboda bleaching. Ta samu ta yi filter nan, ta yi ɗoɗar, ta ɗora shi. Kai, idan ka ga ta yi posting hoto ma, sai kawai abokananta kaga sai liking kawai suke yi, ba wani ƙwaƙƙwaran comment. Wannan shi ma alama ne da zai nuna maka anya wannan yanda take a hoton nan haka take a fili. Wasu sukan gyara hoton ne su sa a social media saboda yaudara dama. Ni ban ga dalilin ma da zai sa zan yi posting hoto in gyara shi, a fito da shape, a fito da bust, a yi flawless ake cewa ko menene. Ban ga dalili ba, saboda zahirina ba haka nake ba. Zahirina ba haka nake ba. So duk macen da take son miji a social media take wannan, kai ka san yaudara take yi, ba wai son mijin ba ne ba. Abu na gaba shine ba a yawan samun sa a online. Za ka ga akwai lokacin da suka ƙayyade suka sa ake samun su. Ƙila bayan magariba ne, ko cikin dare, ko da asusuba, ko dai wani lokaci wanda idan lokacin nan ya ɗan gota, sai kuma wani lokacin idan ya zagayo za ka dinga samun su. To wannan babban alama ne da yake nuna maka cewa ka gudu fa, wannan ba mutanen kirki ba ne, ko kuma masu so su cuce ka ne, su yaudare ka. Abu na gaba shine wanda na riga na faɗa a baya, ba za ta taɓa yadda ta yi magana da kai a waya ba, don wataƙila namiji ne. Namiji kuma kai za ka yi mishi magana a matsayin mace, ya san in ka ji muryar shi za ka gane cewa ba macen ba ne, so ba zai taɓa yadda ka yi magana da shi ba. Ko kuma ƙila abubuwa dai da dama, ƙila akwai ƙarayyakin da aka yi maka wanda ana buɗe baki aka yi magana In ka san abin da kake yi, za ka iya gane cewa wannan fa ƙarya take yi. Bayanan da ta bayar a profile ɗinta daban yake da wannan. Sai ka yi hattara. Abu na gaba shine za ta dinga yawan tambayan ka kuɗi. Daga haɗuwa a social media za ta fara tambayan ka kuɗi. A'a, kaza, ko cewa kai ku haɗu, za ta nuna maka ai ita ba za ta haɗu da kai ba sai ka turo mata kaza, ka ba ta kuɗin kitso, kuɗin lalle, kuɗin mota, kuɗin waye waye. Wani idan ka tura na farko za a ce maka an yi rashin lafiya, an je asibiti, an yi waye waye waye, za a yi ta karɓan kuɗin a haka a haka. Lokacin da za ka gane cewa yaudarar ka ake yi, an riga an yi nisa, an cuce ka da yawa. To, ka gani, mostly na san maza ne suka fi yin wannan, masu cuta a social media. Saboda akwai waɗanda aka kama su da yawa fa. Abin da za ka yi ka guje ma waɗannan mutanen su ne, na farko, ka yi bincike. Bincike ba wai za ka ɗauki hoto ba ne ka je layi layi. A'a. Ka yi bincike a karan kanka a nan kujeran da kake zaune kake social media nan, za ka iya googling, za ka iya yin image Google. Ka ɗauki hotonta ka sa a image Google. Za ka ga hotunanta sun bayyana da yawa, za su baka bayanai daban-daban idan har ba ta da gaskiya. Ko kuma ka ga baka ganta ba ma kwata-kwata a Google ɗin, baka ganta ba. To, kuma ƙila ta gaya maka tana da wani matsayi kaza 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 da ya kamata a ce ka same ta a Google ɗin. Ko kuma bayanin da ta ba ma Google ɗin daban, wanda yake profile ɗin nata daban, kuma bayanin da take gaya maka daban. Duk yana iya faruwa. Abu na gaba shine ka yi ƙoƙari ka gano wani ƙarya, don ko yaya ne in ka tsananta bincike za ka gane ƙarya. Na farko, ƙila za ta ce maka ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi achieving kaza, ta yi achieving kaza a rayuwa. To, shekaranta nawa ne ta yi achieving waɗannan abubuwan? Shekarunta nawa ne ta yi achieving waɗannan abubuwan? Za ka yi lissafi sai ka ga a'a, to ai ƙila shekarun sun yi kaɗan da wannan abubuwan da wannan matsayin da take kira ma kanta. Za ka iya dinga tambayanta akai-akai, kana tambayan, ka dinga maimaita mata tambayoyi, za ka gane ko ita wace ce. Abu na gaba shine yawan tambayoyin da za ka dinga yi mata, ya zama kana yawan tambayanta haƙiƙanin ita wace ce. Dole wata rana in ba ta da gaskiya sai ta saɓa, saboda ba wanda yake mantawa da asalin shi, ba wanda yake mantawa da ko shi wane ne. Ƙila maganan da ta gaya maka da farko, in ka sake tambayanta bayan kwana 2 wani magana, ta manta ta gaya maka wani magana makamancin haka. Za ka iya kama ta a nan. To, idan ka samu wannan sai ka fito ka gaya mata fa ƙiri-ƙiri, eh ke na fa gane ko ke wace ce. Kawai ki fito ki bayani, ko ka fito kai bayani kai wane ne. Abu na gaba shine ka tabbatar ka ɓoye duk wani a bayanan sirri naka, wurin da kake aiki, ina kake zama, ina ne gidanku, ina danginka suke, duk ka ɓoye wannan. Ba wai daga haɗuwa da mace a social media za ka fara gaya maka ai kai ɗan wane ne, gidanku yana layi kaza, unguwa kaza, layi kaza, a state kaza kaza, ka bata full details ɗinka. Idan fa mai son ta cutar da kai ne, ta riga cikin sauri daga nan inda take za ta sa a cuce ka, ba sai ta motsa ba. A nan inda kake bata bayanan, kafin ka gama ta aikata maka. Saboda suna da mugun sauri waɗannan mutanen da kake gani. Da fatan za a yi hattara. Da haka na kawo ƙarshen bidiyon nan namu. Wasu za su ce wannan zancen banza ne, amma ba zancen banza ba ne. Wanda abin ya taɓa faruwa da su sun san maganar da nake faɗa gaskiya ne. Kuma idan kuka riƙe shi, kuka yi amfani da abin da na gaya muku, zai muku amfani ko da a nan gaba kun zo kun ci karo da irin waɗannan abubuwan. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa idan kallon ku na farko kenan, ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Akwai number a kan wannan bidiyo idan kuna da wani abu da kuke so a tattauna a cikin wannan channel ɗin namu. Ku dinga text banda kira, ko ku yi comment, ku bayyana ra'ayinku, In wani ilimi ne kuke so ku ƙara mana da za mu gaya ma al'umma su ƙaru, duk mu tattauna a ƙasan comment section na wannan video. Mun gode.